Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 37. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bayan hannunta ta sanya ta goge hawayenta tas, sannan ta tsaya a gaban kicin ɗin. Addu'a ta yi kamar yadda Ammi ta koya mata, sannan ta ɗan shiga ta ɗan fara girki for the first time. Sanin baba tsoho ne shine za ta yi ma girki, yasa ta mai abincin da ta san tsofaffi na so, irin tuwon shinkafa miyan taushe da ya ji kan rago. Gidan gaba ɗaya ɗauki ƙamshin abinci. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta haɗa zoɓo da yawa, ta ɗauko wani babban jug ta zuba, ta saka ƙanƙara, sannan ta yi wrapping tuwon a leda. Ta ɗauko lafiyayyen kuloli masu bala'in kyau, ta fito da komi falo ta ijiye, sannan ta wuce sama fuskan ta wanke. Ta cire riganta, ta ɗauko wani sabon atamfa ta saka da babban mayafi, sannan ta sauko falo. Ka ganta za ka san amarya ce. Kulan da ta zubo ma mai gidan, mai gadin gidan ta ɗauko, shi ma ta zuba masa. Fitowa ta fara yi tana tafiya har zuwa wajen gate ɗin. Mai gadin na ganin ta da sauri ya ce, "Sannu hajiya." Bashi kulan ta yi, "Zo ka ga addu'a." Murmushi ta ce, "Dan Allah zo ka taya ni ɗaukan abu." Gyaɗa mata kai kawai ya ce, "Bari na ijiye a ɗaki na zo." Wucewa ta yi, shi ma yana ijiyewa ya fito ya biyo bayan ta. Kuloli ta bashi ya riƙe mata, ita kuma ta ɗauki jug na zoɓon suka fita har zuwa ɓangaren baba. Sallama ta yi tare da knocking. Buɗe ƙofan Hamad ɗin yayi, ganin Yasmin ya sa a kunyace ce, "Sister in law, let me help you." Ya saka hannuwa ya karɓi jug na hannunta ya ce, "Ku shigo." Shigowa ta yi a hankali, mai gadi biye da ita har inda baba yake zaune kan kujera yana murmushi yana kallon ƙofan kaman yana gani. Har gaban shi ta zo a hankali ta ce, "Baba, ina kwana?" Hannu baba ya shiga miƙawa, hakan ya sa Yasmin ɗin ta matso kusa da shi. Da sauri ya sauko hannuwan shi akan ta cike da so ya ce, "Fatima na, Fatima na." Murmushi Yasmin ta yi a hankali ta ce, "Babana, ka ga yau da sassafe na tashi na ɗaura abinci, na ce baba yau girki na zai ci ba na kowa ba." Da sauri Hamad ɗin ya zo kusa da baba ya zauna yana nuna kanshi ya ce, "Oh baba, kai dai baba kaɗai kika sani ko? To ni fa?" Sandar shi baba ya ɗauka zai rafka mai ya ce, "Tashi a nan, diyarka ce da za ta maka girki?" Tashi Ahmad ɗin yayi da gudu, hakan ya sa Yasmin ta ƙyalƙyale da dariya kaman ba ita ta gama kuka ba. Ta tashi da sauri ta ce, "Bari ma na ɗauko plate na zuba maka baba." Ta yi magana tana yin hanyar dining, ta fito da plate guda biyu da wani roba na bowl ɗin ruwa. Wanke hannuwanta sama-sama ta wanke ma baba, ta sanya masa miya, ta yi arranging a tire ta miƙa mai, ta jawo kujera ta ɗaura mai a kai. A hankali ta kama hannuwan baba ɗin cike da so, don haka nan ta ji tana son mutumin, ta ce, "Baba, gashi." Ta yi magana tana ƙara gyara shi sosai. Baba ke murmushi da shi kanshi ma Hamad ɗin da ke kallon su ma ba ƙaramin burge shi Yasmin ɗin ta yi ba. Ciro hannuwan baba ta yi ta ce, "Yauwa baba, ci ka ci, ci ka ji. Ci sai ka ƙoshi, ba za ka ƙara cin abincin su ya Ahmad ba daga yanzu da ka fara cin abinci na." Dariya baba ya a hankali ya ce, "Allah ya yi miki albarka Fatima." Wallahi har a cikin zuciyarta ta ji sanyi saboda addu'an da ya mata. Juyawa ta yi ta kalli Ahmad ɗin, ɗan hararanta ya kaɗan, shi a dole ya yi fushi. Murmushi ta yi ta zuba mai zoɓo ta wuce har gaban shi, ta ja kujera ta ɗaura a hankali ta ce, "Kai ma ka yi breakfast ya Ahmad." Murmushi ya yi ma ya ma kasa magana saboda yadda abincin ke kamshi. Ya saka hannuwa da sauri ya fara ci. Ya Allah, Hamad ji yayi kanshi zai sauka, shi ma ya zauna akan kujera saboda daɗi. Komawa wajen baba Yasmin ɗin tai tana kallon yadda yake cin abinci, ya ma kusa cinyewa, ta ce, "Baba, na ƙara maka wani?" Murmushi ya ce, "Eh, amma rabi zaki samin. Fatima, na daɗe ban ci abincin da ya tuna min da mahaifiyata ba kamar yau. Kin dafa naman yayi luƙub daidai yadda tsoho irina da babu haƙora zai iya ci." Murmushi Yasmin ta yi, ƙara mai ya ci. Ahmad har wajen ya zo ya ce, "Ni ma a ƙara min." Sake sanya masa tai tana murmushi yadda ta ga sun yi appreciating abincin ta suka cinye, babu wanda ma ta bari yayi wani abun wai ko kwashe plate ko wani abu. Duk da Ahmad ya so ya hana ta ta ɗauki wani abu a wurin, amma ta ƙi. Ita ta kwashe duk abin da ya kamata ta kai kicin ta wanke, ba ma kicin ɗin.
Kuma kun san cewa kicin ɗin lafiyayye, ƙara gyara shi ta yi, aƙalla ba ƙasar ba ta ɗauki awa guda a cikin kicin, sai da ta tabbatar ta gyara ko ina ya hau ƙyalli sannan ta fito. Wajen baba ta je, fuskanta ya shafa ya ce, "Allah ya miki albarka, Yasmin." A hankali ta ce, "Amin baba." A natsi baba ya ce, "Je kiki huta, kin ji? Kada ki ƙara wani aiki kuma yau dan Allah, kin ji?" Tun safen nan da Mahir ɗin ya kai Hajiya asibiti har dare har asuba ana abu ɗaya. Hajiya ta fice daga hayyacinta. Mahir na zaune a reception wuraren kamar ƙarfe 6 baturen doctor ya fito ya ce, "She is awake. Yanzu da ƙyar muka ci nasara ta tashi. Kai ne Pablo?" Gyaɗa mai kai kawai Mahir ɗin yayi a hankali ya ce, "Doctor, ni ne." Ya ce, "Yauwa, tana neman ka. Ka je ka ganta dan Allah." Gyaɗa mai kai Mahir ɗin yayi kafin nan ya wuce a hankali zuwa ɗakin da take kwance. Turo kofan yayi a hankali, tana kan gado an sake sa mata oxygen, hancinta yana nan tana shakan iska da shi. Tana numfashi dai da ƙyar tana kallon Mahir. Ƙarasawa ciki ya ɗan tsaya nesa da gadon kaɗan tare da holding hannuwan shi a ƙirji yana kallon ta. A hankali ya ce, "How are you feeling now?" Hannunta ta kai ta cire oxygen mask ɗin daga hancinta tana kallon shi da ƙyar. Cikin wata kalan muryar mara lafiya sosai, hawaye na fitowa daga gefen idanuwan ta ce, "Pablo, who was that girl?" Mahir na mata wani kalan kallo da ba za ka tantance na menene ba exactly ya ce, "It's none of your business." Lips nata rawa suka fara yi, ta fashe da kuka sosai. Dan kana ganin yadda take kuka dole ka tausaya ma rayuwarta. Gyaɗa mai kai kawai Mahir yayi kafin nan ya wuce a hankali zuwa ɗakin da take. Turo kofan yayi a hankali, tana kan gado. Ta fashe da kuka sosai don wannan taurin kan da halin kafiyan nan na ci mata rai sosai. Tana kallon shi tace, "Pablo, I love you baby, you are my entire life. Na kasa son wani a duniyan nan saboda kai. Na kasa rayuwa da wani saboda kai. My whole life na maka dedicating. Na kasa aure, ban da yara, all because of you. Shekaru na 45 amma ko ɗa guda ban iya ijiyewa a duniya ba, all because saboda kai Pablo. Bana ji bana gani for you. Yanzu Pablo, ka gwammace na mutu da ka faɗa min wace ce yarinyar nan?" A 20 ganin yaƙi magana ya sa ta mika hannuwanta za ta kama mai hannu. Dan komawa baya Mahir ɗin yayi da sauri, jikin Hajiya ƙara sanyi yayi ta ce, "Pablo, wace ce? Eh, eh, wace ce?" Ganin yaƙi magana yasa ta fashe da kuka sosai. Ta kai hannuwanta saman bakinta ta haɗe su in form na roƙo ta ce, "Pablo, don girman Allah ka rufa mini asiri, kar ka sake waya da ita, kaji? Pablo, ka rufa min asiri, kar ka sake ka kai wata budurwa a cikin zuciyarka. Kaji? Kar ka yi budurwa a duniya. I love you Pablo, bana son kai tarayya da mace. Kai ne rayuwata, kai ne numfashina da nake busawa, kai ne ruhina, kai ne ƙwaƙwalwata. I'm the only one for you. Look at me, kalle ni da kyau, menene bani da shi ta ɗiya mace? Me ka nema ka rasa a wurina Pablo? Kana da kuɗi, kana da duniya, sannan kana da ni. Babu abun da ban da shi da ɗiya mace ke da tinƙaho da shi a duniya. Gani fara, gani da komai, gani ban da abun nan. Jikina ba babba bane. Tumbi kake gudu? Kaga tumbi a tare da ni? Babu tumbi a tare da ni. Baya kake so? Babu shi a tare da ni? Ba gashi nan ka gan shi ba? Gani da gashi, gashi nan gashi na har gadon baya. Nono na a wadace yake. Ga ɗuwawuna, farin fata. Pablo, kuɗin da nake kashewa ina gyara jikina ko na yarinya ba zai nuna min kyau ba. What else are you looking for kuma Pablo? Kana tare da ni, kana tare da cikakkiyar mace, Shuwa Arab, uwa uba. Ɗauke kanshi ma ɗin yayi dan ma Hajiya is really really passing him off. Cikin wani kalan kuka kamar wacce ma za ta mutu, Hajiya da ta gama ruɗewa ta ce, "Ban son ka kalli any mace a duniyan nan ban da ni. Ban son kana magana da any mace a duniyan nan ban da ni. Ban son kana waya da ko kula wata mace a duniyan nan ban da ni. Ni ce kaɗai macen da a duniyan nan kuma har abada hakan zai zama. Ka ci gaba da rayuwa da ni baby na." Juyawa ma yayi fu zai fice a zuciye cike da wani irin tsantsan gushewar hankali. Hajiya ta faɗo daga kan gado a kwance jika ke deep har drip ɗin da aka ɗau da aka sanya mata sai da ya zare. Shi kanshi Mahir ɗin ba ƙaramin tsorata ya ba, is really really passing him off.
Haka hannun nata ya rinka yin jini. Da sauri Mahir ɗin ya juya, shi kanshi sai da ma ce, "Ya subhanallah." Ya tako da sauri yana kallon yadda hannun ta ke jini. Cikin fushi sosai ya ce, "Are you mad, Maryam?" Wani kalan miƙewa tsaye Hajiya ta yi kawai da ta faɗa ƙirjin ta rungume shi, komi na jikinta rawa yake, tana kuka sosai ta ce, "Promise me ba za ka ƙara magana da yarinyar nan ba. Promise, promise me ba za ka ƙara maganan nan ba. Promise me. Ban damu da rayuwata ba, but na damu da naka. Pablo, ka taimake ni, wallahi ina mutuwan sanka. Kar ka ƙara magana da ita, kaji? Don Allah ka fita harkar ta, kaji? Kar ka sake yi mata magana. Ka yi min alƙawari ba za ka sake kallon ma kowace mace ba, kaji?" Ganin ta riga ta yi losing mind nata yasa ya miƙe. "Pablo, ka taimake ni, wallahi ina mutuwan sanka, kaji? Don Allah kar ka ƙi bina, kar ka ƙi bin magana ta." Hannun shi ya danna inda ake kiran dokta da nurses, aiko ko minti 1 ba a ɗauka ba suka shigo. A natse Mahir ya ce, "You guys should sedate her, she need proper sleep." Ihu, tana buƙatan bacci wadatacce. Ihu Hajiya ta kurma, ta rirriƙe Mahir gamgam ta ce, "Wallahi sai ka min alƙawari ba za ka kula wata ba, kaji?" Da idanuwa Mahir ya ma dokta da alama a mata allura. Aiko aka caka mata, rirriƙe Mahir ɗin ta yi, bacci ya kwashe ta a jikinsa. Kwantar da ita suka yi, aka shiga maimaita komi da komi da ya fita, irin su ruwa, irin su a ruwan kuma jini ya fita, aka gyara duk dai abin da ya kamata dai a yi. Mahir ya juya ya fita daga ɗakin bayan an gama, ya wuce wajen motan da ya zo da shi, ya buɗe ya shiga, ya kife kanshi a steering mota, yana sauke ajiyan zuciya. Kafin nan ya zaro wayan shi daga cikin aljihu da ya ji yana ringing, ya kalli fashashen iPhone ɗin. Ganin Dan ne yasa ya ɗauki. Dan ya ce, "Sir, kana ina? Tun jiya ban ganka ba. Baka gida, baka palace, na damu." Cikin wata kalan sanyayyen murya Mahir ya ce, "Hospital." Da wani kalan sauri Dan ya ce, "Sir, are you sick?" A natse Mahir ya ce, "Boss." Da sauri Dan ya ce, "Gani nan zuwa." Ya katse wayan. Mahir ya yi shiru kawai dai kan shiga baki ɗaya ya ɗauki caji. His heart is aching, all he wants is ya ji muryan Yasmin ne. Wayan shi ya sake ɗauka, ya ciro numban Yasmin ɗin ya yi dialing, ya saka a kunne, amma har wayan ta katse bata ɗauka ba. Sake kira na biyu yayi, but ma still dai bata ɗauka ba. Ya kira na uku ma haka. Hakan yasa ya ji ƙirjin shi na bugawa sosai. Da wani irin sauri ya jefar da wayan, ya ɗauki iPad ɗin ya kunna, ya shiga video flat ɗin, gabaki ɗaya babu Yasmin a ɗakunan, bata falo, bata ɗakunan duka har da sama, bata kitchen, bata bathroom, bata ko ina. Yanda asalin baya thinking straight, bai ma yi tunani ko tana baya ba, ko kuma ya yi reversing bidiyo ya ga inda ma take. Wani kallon mahaukacin tada mota ya ja, dan ma ba ƙaramin ɗan banzan gudu ya yi ya fita daga gidan ba, ko kuma in ce muku ya fita daga haraban asibiti ya hau titi. Yadda Mahir ke tuƙi zaka ɗauka mahaukaci ne. Cikin minti 5 ya iso anguwansu. Duk uban nisan daga asibiti zuwa wajen, wani kalan baƙin horn yake dannawa. Gateman ɗin nan ya buɗe mai gate, da gudu ya shiga, bai ma tsaya ba. Parking motan da kyau, bai tsaya yayi ba, ya sauko da gudun shi ya hanyar side nashi yana ihu. Gateman yayi ganin mota na komawa baya, yana kiran Mahir amma bai ji ba. Da gudu ya shiga motan, ya ƙarasa parking nata da kyau. Da wani irin sauri Mahir ɗin ya buɗe ƙofar falon su ya shiga, babu kowa sai lafiyayyen ƙamshi da turare da ɗakin yake. Kicin ya wuce ya buɗe ya ce, "Fatima." Ganin bata ciki, da wani sauri gudu gudu ya hayo sama, ya wuce ɗakin ta direct ya buɗe, amma bata ciki. Yayi baya ya je bayi ma, nan ma bata nan, bata ciki. Fitowa yayi da sauri gudu gudu, kusan duka ɗakunan sama sai da ya duba bata ciki. Kafin sauri sauri gudu gudu ya hayo sama, ya wuce ɗakin direct ya buɗe, amma bata ciki. Yayi bayi, a nan ma bata cikin bayi. Fitowa yayi da sauri sauri gudu gudu, kusan duka ɗakunan saman sai da ya duba bata ciki. Kafin nan ya ƙara dawowa ɗakin, hango kamar inuwan mutum ta wajen labule yasa da ƙarfi ya ce, "Fatima." Yasmin da ke balcony ta waje tana tsaye tana kallon cikin gidansu ta juya da sauri jin an kira ta. Motsin da ya yi da Mahir ya gani ya sa ya yi a wajen kofan da zai sada shi da balcony na ɗakin. Yana buɗe kofan, ita ma tana ƙoƙarin buɗewa. Suka ci karo. Da wani kalan sauri Mahir kawai ya fisgo ta, ya saka ta a jikin shi, ya kankame ta sosai kamar something is trying to take her away. A wani kalan hankali ya ce, "Fatima." Cak Yasmin ta tsaya tana jin yadda gaban shi ke mugun faɗuwa da yadda ya kankame ta gamgam. Lumshe idanuwa Yasmin ta yi, ta ji wani kalan sanyi har a cikin ranta ganin shi ya dawo. But in reality fisge kanta ta yi a jikin shi, ta rasa ma me za ta yi.
Komawa baya ta yi ta kalle shi ido cikin ido, babu alaman tsoro ko ɗar a fuskanta. Ta ce, "Daga ina kake after kwana 2?" Ji yayi gaban shi ya faɗi, idanuwanta sun yi wani kalan compelling nashi. Da ya bada amsa baki ya da ya da zai bada amsa baki buɗe zai yi magana, sai kuma ya kasa, ba zai taɓa iya gaya mata zancen Hajiya ba. Dan lumshe idanuwa ya buɗe su a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Sorry, wife." Sosai Yasmin ke kallon shi, looks so trouble, like mutumin da bai yi bacci na kwana 2 ba kuma yake cikin damuwa sosai. Hawaye ta ji ya cicciko daga idanuwanta, bata so ta yi masa haka a gaban shi ba. Ta bi ta gefen shi kawai da sauri ta wuce ta shiga ɗakin da biyo ta yi, amma har ta shige bathroom tana kulle da sauri. Tsayawa ya a gaban bayi tare da ɗaura hannuwan shi a kai, ya kai kusan kamar mintuna 2 a haka, sannan ya wuce a hankali ya fice daga ɗaki. Zuwa ɗakin shi yayi, kaya ya cire ya wuce ya shiga bathroom. Wani kalan ajiyan zuciya ya sauke, just rungume ta da yayi ma na this few minutes har ya samu sauƙin abin da yake ji a cikin ransa kaɗan. Natsuwa ya same shi, bai da matsala ta muryanta ma kawai ya ishe shi. Da yake yanzu, I really love this girl owner. Yasmin ta daɗe a bayin tana kuka kafin nan ta kunna tap ta wanke fuskanta tas, ta ɗago ta kalli kanta a madubin bayan gida. A hankali ta ce, "Idan Ammi ce ni baba bai kwana a gida ba for 3 days, ya take yi?" Murya can ƙasa Yasmin ta ba ma kanta amsa ta ce, "Abinci za ta fara bashi."
Incoming voice call from Fatima Don.
Idan Ammi ce ni baba bai kwana a gida ba for 3 days, ya take yi? Murya can ƙasa Yasmin ta ba ma kanta amsa ta ce, "Abinci za ta fara bashi." Tawul ta ja ta share fuskanta, ta zare ribbon na kanta, ta sake packing ɗin gashin kanta sai da yayi kyau sosai ta fito tana kallon rigan da ke jikinta ta madubi. Wani silk material ne, riga da skirt. Daidai jikinta ya yi mata kyau sosai. Babu komai a fuskanta. Ta buɗe ƙofa a hankali ta sauka ƙasa, kicin ta shiga, ta ɗauko tire da jug na daga fridge na lemu da ta haɗa da ke akwai apple a ciki. Ta zo white rice ta dafa dama da abun nata na stew, ta zuba mai komai da komai dai a cikin plate. Zafin shi da shi zafin shi dama yana nan. Ɗan kuloli masu kyau ne gare ta, ta haɗa komi ta ɗauka ta wuce sama. Sosai gabanta ke faɗuwa. Ƙarasa hawa saman ta, ɗakin opposite ɗin nata ta kalla, sosai ƙirjinta ke bugawa. Hannu ta saka a hankali ta yi knocking ƙofar tare da murza ƙofar tare ta shiga. Daidai Mahir na fitowa daga bayi ɗaure da tawul a waist nashi da ƙarami a hannun shi. Haɗa idanuwa suka yi da wani kalan sauri Yasmin ta juyar da kanta tare da murza ƙofa ta shiga. Daidai Mahir na fitowa daga bayi ɗaure da tawul a waist nashi da ƙarami a hannun shi. Haɗa idanuwa suka yi da wani kalan sauri Yasmin ɗin ta juya baya tana ƙara ƙanƙame tire ɗin da ke neman kubuce mata daga hannunta. Ganin Mahir babu riga, ƙirjin nan nata na dukan uku uku. Wani kalan sanyi ya ji a ran shi ganin ta tsaye a bakin ɗakin shi ta kawo masa tire. Tun daga gashin kanta yake bi da kallo har zuwa hannayenta da ta riƙe tire ɗin da suka sha wasu kalan lalle na amare, zuwa hips ɗinta da suka fito sosai a cikin skirt ɗinta. She has a very sexy shape. Baka ganewa saboda kullum tana cikin hijab ne, amma yanzu da bata cikin hijabi, ya tabara ya Allah. A hankali ya ijiye tawul ɗin akan gado, ya tako yana tafiya a hankali gab da ita ya zo ya tsaya yana kallon bayanta da ta juya mai ya ce, Is a foot mine, amaryata?" Wani yir ta ji yadda ya maganan da yadda ya kira ta amarya. Shiru Mahir ɗin kawai yayi, ya ma tsaya yana kallon ta. A rayuwa har yau har gobe, in dai bai haɗu da Yasmin ba, ba zai iya taɓa yadda idan aka ce zai haɗu da yarinyar da zai damu da ita har haka ba kamar Yasmin. He is so crazy about her. Jin yayi shiru yasa cikin sweet voice nata ta ce, "Ka san hannuna are not strong like yours ko?" Dan murmushi yayi, ya zo ta bayanta ya kwanto da jikin shi a bayanta, ya ɗauro fuskan shi a gefen wuyanta, hannayen shi ya kai su ta gefen cikinta zuwa gabanta, ya ɗaura hannayen akan nata, ya riƙe tire ɗin hannunta a tare kafin ya kai bakin shi saitin kunninta ya ce, "Sorry, Your Excellency." Gim jir haka Yasmin ta ji wani irin mahaukacin shocking saboda yadda leman jikin shi baki ɗaya ya sauka Ya taɓa ta, ruwan da ke gemun shi ya wani gogi kunnenta. Shi karan kanshi sai da ya ji yadda jikinta ya yi wani vibrating. Dan murmushi yayi, ya juyo da ita ba tare da ya raba jikinsu da nata ba. Ya mai da kofan ya rufe, da wani kalan ƙaramin baby voice ya ce, "Let's go, wife." Har zuwa kan gado ya tafi da ita a haka, sannan ya sauke ta tare da zaunar da ita a kan gado. Ya ɗaura tire a kan cinyar ta, ya juya a ɗan sace ta bi shi da wani kallo. Ko a fim ba ta taɓa ganin namiji mai ƙirji da jiki da ciki da dai sauransu, komai da komai yana nan a murje irin Mahir ba. Bude ƙofa ya fito, ko minti ɗaya bai yi ba ya dawo riƙe da wani ƙaramin coffee table a hannun shi. Ya maida kofan ya rufe, ya taho har gaban gado, ya ijiye coffee table ɗin nan a gabanta dab da ita, ya zauna a kai, ya kalle ta yadda kanta yake a ƙasa, ya bi eyelash nata da Duka duka a nan wurin zamu haɗu, sai mu a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba wanda tare suke don jin yadda za ta kasance. Mu haɗu da ku a littafi na gaba ko?